24 shekara ta miladiya. To kun san, kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Kuma Allah mai rahma mai jin kai, kamar yadda ya umarni ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangaren al'umma a samu wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa ilimin fiqh domin ta dawo ta yi ma mutanen ta gargaɗi? Haka Allah ya fitar muna da malamai da suka yi irin wannan ilimi, a cikin su al-Imam Malik bin Anas. Wannan bawa Allah, kamar yadda Az-Zahabi yake cewa qad malik manaqib ma alimtuha ijtama li ghairihi. Zahabi malami rijal, ya san mutanen isnad, yake cewa yanda ya san mutane malamai, bai ga malamin da ya tattara manaqib, wato falaloli na ilimi da daraja ilimi, kamar Malik ba. Shi dai a cikin falalar shi cewa an haife shi a garin Madina, a garin Madina girma, a wurin malaman ta koyi ilimi, kuma su suka ba shi ijaza ya karantar, kuma ya karantar din, kuma har Allah ya ɗauki abun shi lafiya a cikin garin Madina. Kuma annabi ke cewa almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa'u tayyibuha. Garin Madina fa kamar zuga zugi garin yake, yanda zuga zugi ke wanke ƙarfe cire datti, to haka Madina take mutane. Sannan kuma abun da ya fito daga Madina Allah na ƙara ƙawata shi. Sannan ya bayyana zamani wanda yake musamman annabi alaihi salatu wassalam ya ce khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin ku su wanda suke karni tare shi, sannan masu bin su, sannan masu bin masu bin su. To shi ya rawaito daga tabi'i kamar Nafi' ko Salim, wanda yake su kuma sun rawaito daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai ta bushara ta musamman da aka yi da wani malami zai bayyana a garin Madina, za ka tafiya neman fatawa ba za a samu malami kamar shi ba. To tunda Malik ya bayyana, malamai sun ittifaqi cewa wannan hadith yana ishara zuwa ga Malik. Sannan wannan ilimin da annabi ya bayani, insha Allah gashi na a gaban mu a cikin littafin nan Al-Muwatta. Allah ya buɗe zukatan mu ya ba mu ikon fahimtar shi da aiki da shi. To har yanzu dai muna Kitabul Aqdiya, littafin da ke koyar da inda ake alƙalanci, shine muna babul qada fil hiba. To wannan babi ne na maganan hukunci game da kyauta. Hiba shine kyautar da mutum zai bayar. Hadisi na 1434. حدثني يا مالك عن داود بن حسين عن أبي غطفان بن طريف المري عن عمر بن الخطاب. An rawaito daga Umar bin Khattab قال ميتي من وهب هبة لصلة الرحم, duk wanda ya ba da kyauta domin isar da wato uwa da sadar da zumunci, wanda ya bayar da kyauta don sadar da zumunci, aw ala wajhi sadaqa, ko ya ba da ita ne a fuskan ya ba da sadaka, sadaka ya bayar, wa innahu la yarji'u fiha, to kada ya sake dawowa ya ce ya ƙwace abun shi. Wa man wahaba hibatan, duk wanda ya ba da wata kyauta, ya ra annahu innama arada biha thawab, kuma lokacin da bayar yana ganin cewa shi fa ya bayar da wannan kyauta ne domin shi ma a bashi sakamakon kyautar da ya bayar. Ka ba da kyauta amma kana niyan a biya ka sakamako, fa huwa ala hibatihi, to yana nan akan wannan kyautar da ya bayar, yarji'u fiha in lam yurda minha. Ya ce a bani kayana in ya ga bai yarda da abin da aka bashi ba. Ka kawo mutane kyauta, kana jiran su biya ka su baka ladan kyautanka, sai suka baka ƙasa da abin da kake ganin ya dace, sai ka ce a'a, a dawo min da kyautata.
Ya kawo 'yan kajin su daga ƙauye.
Ya kawo.
Sai ka ce to sai an jima, sai an jima.
Zai ce a kawo, kawo su, kawo su ka. قال يحيى سمعت مالكا يقول, mun ji Malik yana cewa الأمر المجتمع عليه عندنا, al'amarin da ake tarayya kan shi a wurin mu, أن هبة, cewa fa kyauta, idza taghayyarat inda al-mawhub lahu lithawab bi ziyadatin aw nuqsan, Irin wannan kyautar da ake bayarwa don a samu lada ko a samu, ba wai lada ba, a samu sakamako, sai ta zama ta samu canji, ta samu tagayyu, ta samu canji a wurin wanda mawhub lahu, wanda aka bashi wannan canjin, ko ta rage ko ta karu, yani bi ziyarati karuwa aw naqs nuqsan. Wa yanna ala al mawhub lahu, to shi wannan da aka bashi wannan kyauta akan shi, an yu'tiya sahibaha qimataha yawma qabdaha, sai ɗauki ƙimar wannan kyautar, ƙimarta ran da ya karɓe ta, ya ba wanda ya bashi wannan kyauta. Ma'ana kenan, in mutum ya baka kyauta da niyyan ka biya shi wani abu, ka riƙe ka karɓi kyautar, ran da ka karɓe ta sai kuma wani abu ya same ta na ƙari ko na ragi, to ka biya shi ƙimar wannan kyauta ranar da ya ka karɓi wannan kyautar. Wato nan bai da iko ya ce a dawo mishi da shi, domin ba ka iya dawo mishi da abun da ya baka, domin wani abu ya same shi na aibi ko wani abu ya same shi na ya karu, sai dai ka biya shi kima. Amma kima shine yawma qabadaha, lokacin da ya karɓe ta. To babi na 36, babu i'tisar fi sadaqa. I'tisar shine mutum ya ƙwace sadaka. Al-i'tisar mutum ya fizge ya ƙwace sadakar da ya bayar. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqul, Yahya yake cewa Malik na je na faɗa yana cewa al'amru indana, al'amarin da yake a wurin mu, alladhi la ikhtilafa fihi, babu saɓani a cikin shi, anna kulla man tasaddaqa ala ibnihi, duk wanda ya ba da sadaka, ya ba ɗan shi sadaka, bi sadaqatin, wannan sadakan kuma qabadaha, yaron nan ya karɓe ta, qabadaha al-ibn ko aw kana fi hajri abi, ko yaron ma ya kasance yana ƙarƙashin kulan baban shi, fa shahada lahu, ya ba da shaida game da shi, ala sadaqati, cewa wannan sadaka na ba wane da ke karkashi na, tunda yana ƙarƙashin shi ba sai ya karɓa ba, tunda ya ba da shaida. Fa laysa lahu an ya'tasira shay'an min zalik. To wannan uba bai da haƙƙi ya ce daga baya wannan sadakar da ya ba yaron nan nashi, ko ya ba da shaida cewa ya ba yaron nan, bai da haƙƙi ya tasira ya ce ƙwace wannan sadaka, li'annahu la yarji'u fi shay'in min sadaqa, domin ko in ka ba da abu sadaka kana neman lada wurin Allah, ba a kwacewa. Domin ko in kun duba a abin nan sharhi sai ya ce li umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, domin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al'aid fi sadaqatihi kal kalb, duk wanda ya ba da sadaka kuma ya zo ƙwace ta, kaman kare ne ya udu fi qaihi, kare ne bayan amai ya zo kuma ya sake dawowa yana ci, yana lasan aman shi, yana cin aman shi. Haka ne mai sadaka. Ashe ko ɗanka ne ka ba sadaka, to baka da dama ka ƙwace wannan dukiya daga hannun shi, in dai kuɗin ka ba shi ne sadaka. Qala wa sami'tu Malikan, kuma haka nan na ji Malik ya qula al-amru al-mujtama, al'amarin da aka yi tarayya alayya kan shi inda na wurin mu, fi man nahala waladahu, wanda ya ba dan shi kyauta, nuhlan kyauta, ba sadaka ba, kyauta, aw atahu ata'an, ko ya bashi wani kyauta, laysa bi sadaqatin, amma wannan kyautan nan ba sadaka ba. Inna lahu an ya'tasira dhalika ma lam yastahdith alwalad daynan. To yana da haƙƙi lahu, yani an ya'tasira, ya ƙwace wannan kyautar da ya bayar wanda yake ba sadaka ba, ma lam yastahdith alwalad daynan, matukan shi yaron nan da aka bashi kyautar wannan abun bai yi amfani da wannan kyautar shi ba, ya je nemo bashi, yudayinuhu annas bihi, ya je nemi bashi da wannan, domin kana da kuɗi zaka iya neman bashi da dukiyar da aka baka. Misali ya bashi gida, sai je ya samo bashi cewa bari zan gyara gidan nan, kun ga ya amfani da gidan ya samo me bashi. Wa yamanunahu alaihi min ajli zalika, koko amincewa akan shi min ajli zalika al'ata, mutane suka bashi amanan dukiyarsu domin wannan gida, wannan kyautar da aka bashi, Allah ya atahu abahu, wanda baban shi bashi, da bai da wannan gidan ba za a amince mishi a bashi amanan wani abu ba. Walaysa li abi an ya'tasira min zalika shay'an, to uban shi bai da haƙƙi, tunda dukiyar nan da ka bashi kyauta ba sadaka ba, kana da iko ka ƙwace. To sai dai kuma da ka bashi ya riga ya fara wani business da shi, ko.
Na bashi ko na wani abu, ko ya karɓa ko ya bayar. Ba da an takuna alaihi duyun, bayan ya kasance akwai bashi akan shi. Aw yu'ta rajulu ibnahu, ko misalin shi mutum ne ya ba ɗan shi, aw ibnatahu, ko diyar shi, fatankihul mar'a ar-rajula, sai matan nan ta je ta aure namiji. Inna ma tankihuhu liginahu, matan nan ta auri wannan namiji domin ta ga wadatar shi. Walil mali alladhi atahu abuhu, domin dukiyar da ta ga baban shi ya bashi. Yaro ne fakiri, baban shi ya ɗauko kuɗi ya bashi, ba sadaka ba. Sai wata mata ta gan shi yaron nan yayi arziki, sai ta yarda ta aure shi don dukiyar shi, dukiyar nan da uban da ya bashi. Fa yuridu an ya'tasira zalika al'ab, sai kuma uba ya zo ya ce, kai, wannan dukiyar da na ba yaron nan bari don ƙwace ta, domin an ce uba na ya ƙwace dukiyar yaro. Aw ya tazawwaju rajul almar'a, ko wani mutum ne ya au, ko mutum ne ya auri mace, qad nahalaha abuha nuhla, wanda ubanta ya bata wata dukiya kyauta. Inna ma tazawwajuha, shi wannan mutumin nan ya auri wannan matar da aka ba kyauta, ko ya tazawwajuha wa yarfa'u fi sadaqiha, kuma ya ƙara daga sadakinta, lighinaha, domin tana da dukiya da ya ga ubanta ya bata, wa maliha, da dukiyarta, wa ma ataha abuha, da abin da kuma babanta ya bata. Wato ya aure ta ne dan ya ganta babanta ya bata kyauta. Thumma yaqulu al, sai daga baya kuma uban ya zo ya ce, ana atasiru zalika, zan jin ƙwace wannan dukiyar da ya ba wannan yarinya. Fa laysa lahu an ya'tasira min ibnihi wala min ibnatihi. To bai da haƙƙi ya ƙwace ma yaron can da ya aure, aka aure shi domin an ga yana da wadata, ko ne wanda ya auri diyar shi domin ya ga an ba ta kuɗi, shay'an min zalika, uba bai ya ƙwace wani abu daga cikin wannan dukiya. Idza kana alama wasaftu laka, kaman dai ya kasance akan yanda na wasafa maka kai, yani Maliki cewa in uba ya ba ɗan shi dukiya, dukiyan na nan, to yana iya ƙwace dukiyar. Amma in yaron ya yi amfani da dukiyar nan ya fara mu'amala da ita, ya fara mu'amala da ita, to uba bai iya ƙwace dukiya, ta zama ta yaro. Koko dukiyar nan da ya ba yaron nan ya iya samun aure, misali ya ba shi gida, tun daga yaro da gida da mota da komai uban shi ya ba shi, shikenan ratatata kowace tana so ta aure shi. Ana so aure shi ne don wayan abubuwa, kuma ya je auren, sai daga babu ya ce a zan ƙwace. A bai da haƙƙi, uba nan bai da haƙƙi ya ƙwace dukiya yaro, domin yaro ya riga an aure shi don wannan dukiya da ka bashi, saboda haka bai halatta. Haka na yin mace ita ma. To babul qada fil umra, ba umratu ba, umra bil maqsura. Wannan babi yana magana fil umra, wato ka ba mutum abu ba ka mallaka mishi ba ne kyauta, ba ka mallaka mishi kyauta ba ne. Ka ce gashi ka yi amfani iyakar rayuwarka ko iyakar rayuwata. Umar na iyakar rayuwa, ka je ka amfani da shi iyakar rayuwa. Da yawa za ka ga mutum an ba su gida su zauna, je ku zauna ko iyakar rayuwar shi wanda aka ba. Shine hadisi na 1435. Haddathani Malik an Ibn Shihab an Abi Salama bin Abdurrahman bin Auf an Jabir bin Abdullah al-Ansari, an ruwaito daga Jabir al-Ansari an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah qala: ayyuma rajulin u'mira umra, duk mutumin da aka umira umra lahu, aka bashi gida ko wani abu, aka ce gashi nan matuƙar zuwa rayuwar shi, wali aqibihi, ba ma rayuwar shi ba, har zuriyar shi, fa innaha lillazi yu'taha, fa innaha lillazi yu'taha la tarji'u ila allazi a'taha abadan. To wannan gidan ya zama wurin wanda aka ban, ba za ta taba komawa wurin wanda bayar ba abadan, har abada, domin ya tsara da me li'aqibihi.
In wannan gida ka je ka zauna da kai da zuriyarka, to gidan ya zama nashi har abada, ba zai iya kwacewa ba. Li'annahu atahu ata'an, domin ku ya bashi kyauta, fa kyauta waqa'at fiha al-mawarith, gado ya fada cikin ta, tunda ce liaqibi. Saboda haka in ya mutu, magadan shi za su ce to ai wannan kayan babanmu ne, an ce zauna da shi da mu, saboda haka sai a raba shi rabon gado. To tunda haka ya zama har gado ya shiga cikin wannan dukiya, to ba dama kuma mutum ya zo ya ce a'a, tun daga dai ka mutu, ba a san ma iyakan ƙarshen zuriya ba, kun ga ya zama dai nashi. To hadisi na 1436, wa haddathani Malik an Yahya bin Sa'id, an rawaito daga Yahya bin Sa'id, an Abdurrahman bin Qasim, daga Abdurrahman al-Qasim, annahu sami'a Makhulan ad-Dimashqi, ya ji Makhul, babban malamin faqihi, ad-Dimashqi, na Damascus, yas'alu al-Qasim bin Muhammad, yana tambayan al-Qasim bin Muhammad anil umra, yana tambayan shi game da irin wannan kyauta da ake bayarwa mutane matuƙar rayuwarsu. Wa ma yaqulu nasu, ya to me mutane ke faɗa da irin a ba mutum gida ko wani abu a ce gashi nan har rayuwarka? Yana neman fatawa. Wa ke neman fatawa? Ana neman fatawa daga Alqasim bin Muhammad. Alqasim bin Muhammad yana cikin fuqaha as-sab'a. Da ya ce ma yaqulu nas, ba wai mutanen gari ba fa, ma yaqulu ulama'ul Madina, domin shi yana cikin fuqaha al-Madina. Fa qala al-Qasim ibn Muhammad, sai Qasim ibn Muhammad ya ce ma adraktu nasa, ban riske mutane ba, illa wa hum ala shurutihim fi amwal, sai dai sun kasance suna riƙe sharuɗansu game da dukiya, wa fi ma da kuma abin da aka ba su. Wato shi abin da ya gane, mutane suna riƙe sharuɗansu. Saboda haka in an ba mutum gida aka ce ga can je ka zauna matuƙar rayuwarka, to ran da ya mutu gida zai dawo ga wanda ya bayar ko magadin wanda ya bayar. Amma wanda ya ce in goga gida can je ka zauna da kai da zuriyarka, to ya tafi kenan har abada, wancan sun gaji wannan gida. Bambancin kawai in mutum ne da zuriyar shi ko mutum shi kadai. Kun gane Qasim yana cikin fuqaha saba'a, kuma ya ce ma adraktun nas. Hatta Malik irin lafazin da yake magana a fiqihun shi ba kawai kirkirowa yake ba, da yawa yakan cewa ma adraktun nas wa al'amr al-mujtama indana, ko ba ku gane hatta istilahin shi, terminology shi daga manya yake amfani da shi. Shi ne wannan mazhab al-fuqaha, mazhab yanzu abin da ake kira al-ijma al'an al-fatwa al-jama'iyya, fatwa al-jama'iyya. Banda iyalin shi. In hada da iyalin kuma shikenan ya zama har abada. Eh, kaman kyauta ne, lafazin ne kawai canja. In go gida na baka shikenan. Amma mutum ya ce na baka gida je ka zauna da kai da iyalinka, to ya zama nashi, kaman kyauta ne. Wa alaikum salam.
Wannan life pension, kamar life pension ake badawa, yana ina ne cikin?
Ina kenan?
Life pension, life pension.
Last pension? Oh, life. Wa ke bayarwa? Gwamnati ta ba mutum don ya aiki, ta ce kana da fenshi, a yinka baka albashi kullum har sai ya mutu. In ya mutu fa ba zai ba gado ko? Eh, shine umri, umri ne. Amma sai mutum ya yi ma gwamnati wata hidima ta shekaru masu yawa ko? Shekara 35. Eh? In ya kai lokacin da za a iya biyan shi pension, sai a ɗauke shi har rayuwar shi ba? Eh, umri, umra.
Irin albashin da ake kai da yanzu, contributory pension system.
To.
Yanzu abin da ka tara shi za ka
iya.
Abin da ka tara da kanka shine me? A'a, ana biyan ka abunka ne ko?
Yadda yake malam, mutum na tara percentage, gwamnati na ba da percentage.
Gwamnati na ba da 8%.
Oh.
Kuma ka tara 8%.
Ok, gwamnati na ƙara nata don ta taimaka maka ka ji daɗin ritaya. Ya yi wannan umra kenan, umra ya halatta. Eh? Hannu wanda ka tara ma ba biya ba.
Aka maka a wannan gabar.
Eh.
Ina jin ya kamata malam ya kira kan gwamnati, don gaskiya ba su ba da nasu percentage. Duk wanda ya ritaya nashin da ya tara kawai ake bashi. Amma wanda gwamnati ta ce za ta riƙa ba da ba ta ba da.
Duk wanda ya ce malami kai ma gwamnati magana, kun ba shi aikin da ba zai iya ba. Tana jin magana malamai? Ba ta ji. Tana jin magana masana? Ba ta ji. 'Yan siyasa ba sa jin magana. Abun nan da yaran nan suka ce za su yi kaɗai ne kita da musu hankali.
Shine yaren da ake ji.
Eh?
Shine yaren da ake ji.
Shi ne yaren da suke ji. Amma su yara abin da za a ce su yi shi da hankali. Na ji wasu malamai na tsoratarwa Sudan, Najeriya ba Sudan ba ce. Najeriya ba Lebanon ba ne. Najeriya ba Libya ba ce. Can Sudan mutane ɗaya ne, 'yan uwa ke faɗa. Kusan faɗan 'yan uwa bai da kyau ko? Libya 'yan uwa ke faɗa. Faɗan 'yan uwa yana da kyau? Mu nan fa ƙabilu daban, yare daban, addinai daban. A cikin addini ɗayan ma kai misali Izala an zauna lafiya? To yaushe za a yi? To wa zai yaƙi wani? Ba wanda zai yaƙi wani. Ba wanda zai yaƙi wani. Insha Allah za a yi abin na ƙare lafiya, kuma gwamnati za ta fahimci yaren kuma ta gyara. Gyaran ake so, kuma in gyaran ya zo da wanda ya da wanda bai ba kowa zai samu mai
Zai amfana.
Ko sauƙi. Magana ce ba a ji. Masu ilimin economy sun yi magana ana ji. To balle malamai. Malamai suna tazwif yani al'aqlu bid-din, sun ga amfani da addini. Sai na duba jarida 1900, 2014, na sa abin nan. Ga Janar Buhari da mutanen APC manya-manyan duk 'yan siyasan nan ga sun fito suna zanga-zangan cewa waccan gwamnatin nan da za su karɓa a hannunta ta lalata Najeriya, abubuwa ya yi mai ya lalace. Shi yana gaba. Wayannan malaman da suke mishi campaign a lokacin zanga-zanga halal ce, amma yanzu da ta jiyo kuma ta zama me? Ta zama haramun. In utitum hadha fakhudhu wa in tutum sun dai zama ga sunan. Can lokacin halal, amma yanzu ya zama haram. Ba faɗakar da gwamnati ake faɗakar da ita, amma me wurin faɗakarwa ku irin tasu. Kun ga sun yi zanga-zangan su ba a daki kowa ba, ba a kashe kowa ba. Sannan gwamnati katta aika 'yan sanda da soja su tarwatsa. A'a, mutane ta ga cewa mutane su. Sannan wani abu ma yana da kyau gwamnati ta yadda ma a yi shi. Kun san me yasa? Ai in ka matsa ma mutum ka kai shi bango, ka ba shi baki ya furta ma abin da yake mai ciwo, to yana rage mishi, yana rage mai raɗaɗi. Amma kuma gashi ka daki mutum kuma ka hana shi mai, to ayyin kukan ma yana rage mai, yana rage raɗaɗi, kuma ka hana ka daki mutum kuma ka hana shi kuka. Saboda muna ba gwamnati shawara, in mai magana ba sa saurare. Saboda haka su bari yaran nan su yi musu magana da irin yaren da suke fahimta, amma kada su ɗauki makami, kada su cuci wani, kada su bar a zo a fasa abin nan shagunan mutane. Sannan kuma kafin su je yaran nan su tsara abin da suke bukatan da yana yiwuwa. Kaka je ka nemi abin da bai yiwuwa.
Ka yi abin da yake yiwuwa. Na maganan mai ne, na maganan tattali, na maganan boda ne, na maganan abubuwa dai wanda yake ma'ana na economy. Kuma su yi ƙoƙari kar su saka siyasa a ciki ko kaɗan. Ba ruwanku da siyasan mutane, kar ku saka siyasa, kar ku saka kuma bambance-bambancen addini a ciki, ko ku sa bambance-bambance a 'yan kudu ne da 'yan arewa, kar ku bai da shi. Ana so ne a gyara ƙasar nan. Kuma zan iya ba da bushara gaskiya, ni abin da na hango shi shugaban ƙasan, inda ya fahimci abu to yana da ƙudurin ya canja, ba irin da ba. Yana ɗauka mataki, to mataki muke so ya ɗauka. Shi yasa muka ce muku ya halatta ku yi, kuma ku yi ta amma da tsanaki, kada wani a saulantar da shi a ji mishi ciwo, sannan kada wani ya yadda kuma ya shiga haɗari a kashe shi ko wani ya ji mishi ciwo. Ku yi shi cikin lafiya. Sannan su da kuke cewa a soko da malami daga kan, ku ƙyale malaman nan, ku bar shi, dama haushi yake akan mambarin da inda wa'azi yake da ya isar da shi, kowa ya gane su. Sun kara ba shi nan ke gaya muku masu bayin Hausa a kan mimbari, da ya tsaya ya yi larabcin shi wani ma zai san ya me ya faɗa. Ka kawo bidi'a, kuma bidi'an nan ka zo kana ma mutane campaign, sannan mutane nan sun zo suna barna, ka kasa yi musu wa'azin da za su gyara. In an tambaye ka zai ka ce a ina musu nasiha me a ɓoye. Allah shirya da mu.
Kana magana kan fatawa al-ijma'i.
Yanzu abinda malaman duniya suke cewa ilimi ya yi zurfi ya yi yawa, bai halatta malami ɗaya ya keɓanta da fatawa. In matsala ta zo a yi fatawa jima'i, a tara malamai a duba wannan matsala, su fit kowa ya kawo nashi abu a bi gaba ɗaya a fitar da fatawa, a fitar da sakamako. To wannan yana da kyau a nawazil, abu sabo da zai bijiro, abu sabo da zai bijiro yana da kyau. Amma an riga an yi shi a Madina, domin Maliki ya gaya maka wa hadha al'amru mujma alaihi, ba shine jama'i ba. Malamai sun taru sun ijma'i akan al'amari. To yau kai daga baya, na ɗaya dai garinka ba garin Madina ba, ita Madina Allah ya tsare ta, zamaninka ba zamanin su ba, zamanin su Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya tsarkake shi, kuma sun yi ijma'in nan. Amma duk da haka sai ka ce yau zaka zo ka warware ijma'in su. Kun ga wannan hanyar ɓata ce. Amma in wani abu ne sabo ya bayyana, to yana da kyau malamai su haɗu su daddale yadda za a warware wannan matsala, banda abin da suka riga suka yi. Kuma mai son ijma'in malamai gashi nan Madina sun yi ijma'i. Allah ya taimake mu.
Cryptocurrency.
Eh?
Cryptocurrency sabon abu ne.
Sabo ne cryptocurrency, sabo ne ba sabo ba. Domin duk abin da kullu thaman zai iya zama muthman, duk abin da ake saye yana iya zama kuɗi, kuma duk abin da wato shine komai yana iya zama kuɗi.
Abin saye zai iya zama kuɗi.
Abin saye zai zama kuɗi, kuma kuɗi to kaga kenan in wani abu ya fito sunan shi crypto, musulunci bai faɗa da shi na cewa wai ba halal ba ne, domin akwai abin da yake irin shi kamar fulus, wanda Malik ya ce ko da fatan dabba ne mutane za su ɗauka tsakaninsu su yadda sak abun kuɗi ne, ya zama kuɗi. Saboda haka asalin shi halal ne, amma ina matsalar take? Fil mu'amala, yadda ake mu'amala da shi, nan ne hukunce-hukuncen shari'a guda biyar na iya faɗa mishi. Na farko dai, wannan kuɗi asalin shi majhuli, wa ke riƙe da linzamin kuɗin nan? Waye?
Community.
Al'umma ce gaba ɗayan ta ke da shi, ba wanda yake da haƙƙin mallaka sai al'umma gaba ɗaya. Haka yake. An yi shi ne domin a raba hukuma da riƙe shi saboda yadda take karɓan kuɗi da karya duk wanda ta ga dama.
To sai na ji wani ya zo ya same ni yake cewa bayan ka tara crypto ɗin nan, in kana so ya koma kuɗin mutane da ake ciniki da shi, to nan kuma hukuma za ta shigo.
Ai malam, yana da
Kana so ka mai da kuɗinka dala, kana so ka mai da kuɗinka naira, hukuma ba za ta shigo ba?
Tana shiga.
Ba ta shiga. Akwai tsakanin wannan mining ɗin da suke yi, malam, da kuma asalin shi blockchain technology ɗin suna da bambanci. Wannan mining ɗin da mutane suke yi, su Kombat, su TapSwap da sauransu, game ne da dabara aka sa mutane suke yi. In an ɗan samu abin da aka samu sai a samu su. Amma shi blockchain technology, malam, hanya ce da aka yi ta domin a samu hanyar da mutane za su iya yin harka decentralized, wato yanda babu wani mai haƙƙin mallaka. Kamar yanzu intanet, ba wanda zai iya zuwa ya ce zai kunna ta, zai iya kashe ta, ba wanda yake da haƙƙi akan wannan. Misali domain name, ba wanda yake da haƙƙin kunna shi Yawwa, to haka shi ma wannan blockchain technology ɗin ne, haka yake, malam, decentralized.
ya kashe shi. Eh, to tambayoyin da za a yi nan shine, ɗauka wane ne ya shahara cikinsu cryptocurrency?
Crypto.
Eh?
Ethereum.
Wanda ya fi Bitcoin fa?
Bitcoin. Bitcoin.
Ta ɗauka Bitcoin. In mutum na da Bitcoin, nawa ne kuɗin shi, nawa ne ƙimar shi?
Ya kai dala 60,000 da wani.
Bitcoin ɗaya ya kai dala nawa?
Na.
68,000 dala ko?
Na. Dala ake magana.
To wannan Bitcoin ɗin nan ɗaya ya kai dala 68, 68,000. In ina son dalan, ta ya zan same ta?
Yau, to akwai hanyoyi da ake karɓanta. Shine idan mutum ya siya wani abu ta hanyar mallakan wannan, shine zai yi, in suka kulla ciniki tsakaninsu, suka yi amfani da mukullan da ke tsakaninsu, ya siya abin da ya siya, shi kuma sai ya bashi. In zai mayan mai ta hanyar wannan blockchain ɗin ne, in kuma zai bashi kuɗin cash ne, zai bashi kuɗin cash.
A ba na ce ina da Bitcoin ɗaya, misali ni ina da shi ɗaya a cikin wallet, ina neman dala, ta ya zan samu dalan in ba da shi a bani dala?
Ta hanyar banki.
Ta hanyar An dawo ina?
Banki. An dawo gwamnati.
An dawo gwamnati. So magana independent, independent, independent ne, partial independent ne, ba full independent ba. An dawo gwamnati. Saboda haka sai ya zama matsayin shi a tattalin arzikin ƙasa kamar matsayin gwal yake, kamar matsayin gwal. Shi ne ake kira safe haven. In kasuwa za ta ruguje, kamar yanzu misali Najeriya, ana tsammani yara za su yi tarzoma abubuwa, da muna da stock market zai faɗi. Duk wani da zai shigo da kuɗi yanzu cikin kasuwar Najeriya zai ce a'a, yara sun ce za su yi tarzoma, saboda haka bari in jaye kuɗi na. Wanda ma ke da kuɗi a cikin market, har dai maganan mai da sauransu, zai ce tunda na ji za a yi tarzoma, bari in kwashe kuɗi na. Don ya kwashe kuɗin nan, yana neman inda zai je ya adana kuɗin shi kada su salwanta. Yawancin mutane na komawa zinari ne da wa? Da azurfa. An cire daga kasuwa, an ajiye su akan karafuna. Su karafunan nan suna tsotsewa tattalin arzikin ƙasa, suna tsotse mishi jini ne, abin da yake tafiya yana gudana. In kuma kasuwa tana bunƙasa, sai mutum ce to me zan yi da zinari? Bari in sayar da shi in sa shi cikin me, domin ya hayayyafa. To yau cryptocurrency Kamar zinari ne ko azurfa, amma na electron. In kana tsoron market za ta faɗi, sai ka kwashe kuɗinka, sai ka mai da ita me? Domin shi crypto ɗin nan ba shine jinin economy ba, ba shi ba ne. So ya zama safe haven. To maimakon ya taimaka wa economy, sai dai ƙara lalata ta. Amma individual mutanen mu, afrad, micro economy, in kana da kuɗi zai taimaka maka kaje kuɗinka har rikici ya wuce, guguwa ta wuce, sannan ka dawo da shi. Amma macro economy, tattalin arzikin ƙasa, yana ƙara ruguza shi. To yana da amfani? Zinarin ma da azurfa da aka gane tauye arziki suke yi, 1972 Nixon suka ce a cire kuɗi daga zinari da azurfa, da an gane dai musiba ne su ɗin nan. Ko da yake Allah ya sa muna son su, zuyina lin nasi hubbu shawati minan nisa'i wal haji, an sa muna son su, amma musiba ne ba sa. To kun ga shi sa hikima, ba illa ba, hikima da Allah ya sa riba a cikin su. In kana da zinari, ka taka maka wani zinari. In kana da azurfa, kai ka maka wani azurfa, domin yana ƙara ɗauke mutane daga aiki. Sannan wani abu kuma, zinari yanzu in ina da silan gwal yau, sai na shiga kanti ina so in sayi ruwan gora ₦100, in ba shi silan, ya zai za mu yi da shi? Sai dai ko dai ya bani katan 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 ko domin ba zai yi in ce in go silan gwal ka kari fulus, za ka iya daddatsa shi ka sayi ba ma ruwan nan ba. Kun ga wannan marfin nan, za ka iya sayar da shi da naira, ko ba za ka yi ba?
Yana da kima shi.
Irin daddatsa kuɗin shine ruhi, shine jinin kasuwa. Kuɗi ya iya daddatsa shi a sayi abubuwa ƙanana. Za ka iya zuwa ka sayi cingam ɗaya da fulus. Cryptocurrency ana iya daddatsa shi a yi irin wannan ciniki? Eh? Ana daddatsa shi. Za ka iya daddatsa, kamar yanzu ina da 1 bitcoin. 1 bitcoin ɗin nan zan iya raba shi kashi 100 ne, amma sun yi bambanta cewa ba iya raba shi, ana iya raba shi kamar fulus. So ya shiga tsakanin fulus da zinari, nan ya shiga hukuncin shi. Allah shirya da mu. Amma abun nan da ya mai da mutane mahaukata, ka ga mutum na ta wani daddanna.
Nema ne malam.
Eh, a'a, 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 wannan ya mun bayani, wannan me yake da suna, na ce da ma tasbihi mutane suke da ya fi musu. Malami ne.
Malami da almajirinsa. Ya karatu a hannu. Sai baya so ya
Baya me?
Baya so ya bar abin nan almajirin da sai ya nemi cikin zuriya, sai ya ɗauki aure ya ba shi. To domin a samu zama lafiya, sai ya ɗiba daga cikin gona, ya ce to ga gona na baka, ka yi noma ka ciyar da ita, amma iyaka rayuwar.
Iyakar rayuwar shi mijin.
Shi mijin, amma in ya mutu ba gado ba.
Ba gadon shi ba ne, gadon shi wanda ya bayar ne, shi ne al'umra kenan.
Na iyalin mamacin ba, shi almajirin.
Al'umra babin da muke yi kenan yanzu.
Yawa, to shin iyalan malamin suna iya kwashe bayan rasuwan shi, kwashe gona?
Bayan rasuwan wa?
Wanda aka ba.
Almajirin wanda aka ba shi gona.
Ai yana in an ce in mutum ne ya ce ga wannan gona na baka matuƙar rayuwarka, shi wanda ya bayar sai ya mutu.
A wanda aka ba.
Wanda aka ba ya mutu, to shikenan sai ya koma wurin wanda ya bashi. Ina tsammani kana nufin wanda shi ya bayar din ne ya mutu. Wato in shi ne wanda ya bayar ya mutu, har yanzu almuslimuna ala shurutihim. Ba da ya ce sai ya mutu ba, to yana nan duke shi sai ya mutu. In ya mutu sannan sai ta dawo wurin magada. To
Banki idan mutum ya yi electronic transfer, sai aka yi mashi deduction kuma bai je can destination ba, mutum zai iya zuwa yin banki cika form ko ya kai complaint ya dawo. To amma Bitcoin idan Idan aka yi wannan abu ba wajen wanda mutum zai je.
At-taqadi kenan. Eh, to a'a, in mutane biyu na rikici da Bitcoin, na ga wani mutum ya tura ma wani kuskure Bitcoin. Da ya tura mishi da kuskure, sai ya roƙe shi don Allah ya dawo mishi da shi. Kama a ce 10 ne, sai ce don Allah ta dawo min da 9, ka riƙe ɗaya, ka riƙe ɗaya. Sai mutumin ya dawo mishi da 9, ya riƙe ɗaya. Yana ta murna, ya saka aka sashi a labaru cewa irin wannan ya faru, ka tura ma mutum da kuskure, to in wanda ka tura ma ya ƙi yadda, ba zai da maka da kuɗinka ba, ko ba ka ba? Eh.
Domin alaƙar da ke tsakanin system ɗin tashi ta tabbatar cewa wane ya yi ciniki da wane kuma ya biya wane. Ya kuma ga ya ci.
Ana kuskure ba, ana kuskure ba. Na akwai wata rana ne kuskure na rubuta, ina akwai wani sunan shi Ibrahim hakaza, na tura mai kuɗi, sai wanda aka tura ya ce a'a, bai ba shi bane. Sai ina dubawa sai na ga wancan Fidelity Bank ne, shi kuma wannan banki daban. Shikenan sai na je Fidelity Bank, na ce na tura kuɗi kuskure zuwa ga wani Ibrahim, Ibrahim ɗin nan ban san shi ba, ban san ma da shigo cikin abin nan ɗina ba. Don Allah, amma a kuskure, ta yaya za ka iya dawo da kuɗinka? Eh? Me? Ba zai dawo ba. Maganar farko cewa ba mai kula da shi ta tashi kenan.
Ai malam, abin da ake nufi shine ai community din ne.
Eh, shi ne a cikin community din akwai masu kula da rikici. To wayannan masu kula da rikicin, kai da kake mu'amala da su, ka san su? To ka gani, majhul, su waye?
Software.
Software ne.
Wato kun gane al-hukmu ala shay far'un min tasawwuri. Wannan magana crypto ku bari a fahimce shi, a fahimce shi, zama ku kuna yi, kuna initiating din shi, mun san shi, ya san mu, sai mu yi ta mu'amala da shi. Amma yanda yake a yanzu ba san shi ba.
Eh malam, dama abin da yasa nake bada ansa a cikin wannan, saboda mutane da yawa sun jahilci abin sosai. Da yawa an jahilci abin sosai. Wasu suna ganin cewa duk abubuwan da ake ganin mutane suna yi ma a baina na wannan wayoyin da sauransu, dan an yi tsammanin haka ke ta maye da sauransu, dan an yi tsammanin ita ce. To shi yasa sannan kuma akwai
To inda alheri ne zai zo ya wanzu, in kuma ba alheri ba ne zai faɗi. Amma kai yanzu mai kuɗi, shin maimakon ka abin da ka sa kuɗinka kasuwa, ka sa kuɗinka a noma, muna noma yanzu. To qala Yahya sami'tu Malikan yaqul, Malik wato Yahya ya ce na ji Malik na cewa wa ala al-amr wa ala dhalika al-amru indana, haka ne al'amari yake a wurin mu, annal umra, irin wannan yarjejeniya ko kyauta zuwa rayuwa, tarji'u ila alladhi amaraha idza lam yaqul fi dhalika wa li'aqibihi, tana komawa ga wanda ya bayar da wannan doka, ya ce je ka rayu, je ka zauna gida na matuƙar rayuwarka. Tana komawa ga mai wanda ya bayar, matukan bai ce da kai da wanda ya da kai da zuriyarka ba. In bai ce da kai da zuriyarka ba, to shi yana mutuwa shi kenan, gida sai koma wurin magada ko wurin mai shi. To hadisi na 1437, wa haddathani Malik an Nafi' an Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar ce waritha min Hafsa bint Umar. Abdullah bin Umar Abdullahi dan Umar ya gaji daga Hafsa bint Umar, daga yashi Hafsa ya Umar, daraha, wato gidanta, bayan ta rasu kenan. Qala wa kana Hafsa qad askanat bint Zaid Khattab, Zaid bin Khattab. Ita kuma alhali gidan nan Hafsa ta sa yar Zaid bin Khattab, wato dan uwa ko aminta, yar aminta ma Aisha, tace je ki zauna matukan kin rayu a ciki. Falamma tufiyat bint Zaid, lokacin da diyar Zaid ɗin nan ta rasu, qabada Abdullah bin Umar almaskan wara annahu lahu. Ita kuma da Hafsa ta rasu, falamma tufiyat ko tunda an ci har matuƙar rayuwarta, ita diyar Zaid bin Khattab da ta rasu, sai Abdullahi bin Umar ya je kama gida, ya ce nashi ne, ya annahu, domin shi ne yake gadon Hafsa. Mana kenan in ka ba mutum matuƙar rayuwar shi, matukan baka ce da shi da zuriyar shi ba, to gida zai koma ga wanda yake ya bayar da shi, koko zai koma ga magadan wanda yake ya bayar da wannan gida. Wallahu alam.
Wannan matsayin game da tambayar da baba ya yi. Cewan gona ko zuwa mutum bayan ya rayuwarsa. Sai shi da ya bayar ya zama to shi ya mutu. Na ɗauka ya koma na magada. Wanda ya ba da gonar cewa su je su ci shi da iyalinsa. Na ɗauka ya koma na magada tunda shi bai da rai.
A'a, mutum ne ya ba wani surukin shi gona, je kai noma matuƙar rayuwarka, shi surukin. Sai surukin ya mutu, gona za ta koma ruwa. Ah, yana nan da rai wanda bayar, sai ta eh to shi ma a ce bai da rai, ya mutu kafin surukin. Ya mutu kafin surukin. Saboda haka bayan ya mutu sai zama gadon wannan gona tana hannun masu gado, tasu ce. Shi wanda aka ba gonan in ya rasu sai a komo a raba ta gado na 'ya'yan wannan mutumin da ya bayar. Sai ya rasu. Wa alaikum salam.
Kana so in ka bashi abu, in zai baka, ya baka kamar
Alhiba bi qasd.
Nan kamar kana da wani mai gida haka, sai ka ji labarin za a bashi abinci, sai kai ma kai amfani da wannan damar, sai ka je ka siyo kaji haka da su kaji haka, sai ka kai gidan shi, saboda in an bashi abinci da kai ya manta da shi ko da kai shi haka ya halatta.
Ko ka bashi abu akan in ya zo ya ƙi baka fa, za ka zo ka ce malam wannan kajin nan na gada, za ka ce haka? Eh, a to ka ba shi ne kawai da ya daɗaɗawa, ka ba shi ne hiba, kyauta, kyauta ka ba shi don ka daɗaɗa mishi. Annabi yake cewa tahadu tahabu, kyauta yana da kyau, kuna yawan kyauta juna za ku so juna.
Mana malam wani ce, assalamu alaikum, ni ɗalibin wannan makaranta ne sama da shekaru 20. Allah ya azurta ni da samun haihuwa ɗa namiji. Kuma na yi ma Imam Malik takwara.
Masha Allah.
Na saka masa suna Malik.
Malik, to.
Saboda soyayyar da nake ma Imam Malik.
To, ya kyau.
To amma matsalar shine yawan mutane suna cewa wai bai kamata a dinga kiransa da Malik ba, wai sai dai a kira shi da Abdul Malik. Tambaya a nan shine, shin ya halatta a dinga kiransa da Malik kai tsaye? Kuma ina so a bambance min tsakanin sunayen guda biyu da kuma ma'anarsu, Malik da Malik.
Shi Malik, Malik wanda ya mallaki abu, shi kuma na kira ne, tunda na kira ne ba suna Allah ba ne. Amma da an ce Al-Malik, to wannan suna Allah ne. Shi kuma Malik shi sarki, Abdul Malik wato bawan sarki, kuma wannan sarki shine Allah. Ba Hausa suna cewa ba sarki sai Allah ba, to shine Abdul Malik.
Su ne bambancin su.
Akramakallah, wanda aka ba shi kyautan gida aka ce zauna har da iyalan shi. To nan tunda ya fahimci cewa abin ya zama har abada kenan sai ya saida. To na yaya kenan malam? An ce da iyalan shi ba tsawon rayuwar shi kaɗai ba, har da iyalan shi. Kuma karatu an nuna cewa kyautar ba za ta koma can gurin wanda ya ba da da ya fahimci haka kawai sai ya saida.
Shi kuma wanda ya bashi yana nan da rai.
Eh, yana nan da rai.
To abin da muka karanta, almuslimuna ala shurutihim, musulmi suna kan sharuɗan shi. In shi wancan ya bashi gidan ne da niyyan kawai sukna, ya zauna kawai kada ya sayar, to zai tsaya kan sayarwa. Amma ya bashi akan zai iya sayar da shi, ya mallaka mishi, to wannan ba komai ya sayar. Amma yana nufin a'a, ka zauna gidan nan kai da iyalinka, amma kawai zama za ku yi ba tare da ka sayar ba, to bai da iko ya sayar da shi.
Allah saka da sallallahu.
Amin. Ta sai ɗauka ɗauka.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا يا أكرم الأكرمين. اللهم احفظ دولة نيجيريا من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. اللهم احفظ مدرستنا يا رب العالمين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظ علماءنا يا رب العالمين.
Malam Nasiru da ya rasu a Badara.
Na'am, Allah ya gafarta mai. Akwai yayin malam nasu da ya rasu, shi yasa bai zo ba. Allah ta'ala ya gafarta mishi. Yayin malam nasu dan agaji, Allah ya gafarta mishi, Allah sa ya huta. Sannan akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Isa Adarka ke, shi ma jikin ya sake dawowa. Muna fata Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Marasa lafiya mu Allah ba su lafiya gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Wannan makaranta Allah ƙara tsare ta tsarewarka. Malaman mu Allah ta'ala ƙara tsare mana su ya rabbal alamin. Wannan makaranta Allah ta'ala ƙara tsare mana ita. Kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka gafarta mishi, Allah kai albarka cikin zuriyar da ya bari, Allah ka ƙara fita mana da fuqaha. Allah ta'ala ka taimake mu taimakonka, abin da ake kan don Allah sa mu gane, Allah ma sa mu yi don Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma tajawaz an khati'atina. Allahumma la ta'khudhna bi dhunubina. Allahumma la ta'khudhna bima fa'alna wa la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Rabbana kshif 'anna al-'adhaba inna mu'minun. Rabbana kshif 'anna al-'adhaba inna mu'minun. Rabbana kshif 'anna al-'adhaba inna mu'minun. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد.